أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa cikin wannan shiri namu mai taken taurarin al'umma, waɗanda da su ake samun haske kuma suka haskaka mana wannan addini namu wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Ba kowa ba ne waɗannan mutane illa su ne waɗannan da muka sani cewa sahabatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda nagartarsu da kuma ƙwarewarsu da jajircewarsu ta addini bata tsaya ga nan ba. Sun yi ƙoƙarin ba da damammaki waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi alfahari da su, kuma har ya kasance yana musu addu'a. Gudunmuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gare shi tana nan da yawa. Sun taimaka masa, sun tsare mashi mutuncinsa, sun yi mashi duk abin da ya kamata ce masoyi yana masoyinsa, wanda ba su bari aka taɓa mai mutuncinsa ba, ba su bari aka aibata shi ba, ba su bari aka zage shi ba. Dukkan wanda ma zai zo ya masa wani abu makamancin wannan, to za su ga cewa ƙarfinsu sai inda ya ƙare. Domin an samu wanda suka aibata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an samu gawar wata baiwa, haka an samu gawar wani bayahudi. Dukkaninsu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaya me ya kawo wannan, waɗanda suka kashe suka ce sun aibata ka ne. Wata baiwa ce kullum tana aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka kashe ta. Aka tsinci gawarta, ce ai tana aibata manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shi yasa aka kashe ta. Haka wani bayahudi shi ma yana aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a ƙyale shi ba sai da aka kashe ƙasa. Saboda irin wannan gudunmuwa ce da suke ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo a hadisin Imam al-Bukhari a cikin Tarihul Kabir ɗinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar hadisin Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi yana cewa Allahumma ghfir li ashabi wa liman ra'a man ra'ani. Nabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah kai rahama ga sahabbaina da wanda ya ga wanda ya gani. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, ya ce Allahumma ghfir li ashabi, Allah gafarta masa sahabbaina, wa liman ra'a man ra'ani, da wanda ya ga wanda ya gani. Allahu akbar, Allahu akbar. Kaga Allah ya sanya ma rayuwar sahabbai albarka, sun zama shafafu da mai, sun zama wanda aka gafarta ma zunuban. Saboda me? Sun zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta gomashin alkhairin su bai tsaya kansu kaɗai ba, har da wanda ya gansu abun ya kwararo kansu na alkhairi, cewa wani man ra'a man ra'ani, da ma wanda ya ga wanda ya gani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan nema masa gafara Allah da yayi, Allahumma ghafir li ashabi, Allah gafarta masa habbaina, sai ce kuma wali man ra'a man ra'ani, da wanda ya ga wanda ya gani. In ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai samu wannan karamar? In ba shi ba zai samu wannan tagomashi na alkhairi din? In ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba waye zai samu wani alkhairin? Waye zai wani addu'ar? Ya ce wanda ya gani ya zama an gafarta masa, wanda ma ya ga wanda ya gani din an gafarta masa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai da wannan jajirtattun sahabbai nasa, su ne Allah ta'ala mu wannan tagomashi ne alkhairi ne. Wannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi ya nuna mana cewa an gafarta musu zunuban, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne masa addu'a, Allahumma ghfir li ashabi, Allah ka gafarta masa sahabbaina. Shi kuma ka'idar Allah ta'ala cewa walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfar lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Da za su zalunci kawunan su, aikata laifi, su zo wajenka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ce ka roƙa mana gafarar Allah, kai mana addu'a. Allah ta'ala ce lawajadu Allah tawwabar rahima, da sannan za su samu Allah ta'ala mai gafara mai jinƙai gare su, mai yawan tuba gare su, kuma mai rahama gare su. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya addu'a ce Allahumma ghfir li ashabi, Allah gafarta masa sahabbaina, wa liman ra'a man ra'ani, da kuma wanda ya ga wanda ya gani. Duka an samu shiga cikin wannan falala ta neman gafara da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wannan al'umma mai albarka. Duk wanda manzo Allah ya buɗi baki ce Allah gafarta ma wani, Allah baya zubar da wannan addu'ar, Allah yana karɓar ta. To kai tsaye wannan sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun samu wannan addu'a din, Allahumma ighfir li ashabi, Allah gafarta ma sahabbaina, wa liman ra'a man ra'ani, da kuma wanda ya ga wanda ya gani. Kaga da sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in sun shiga cikin wannan wa liman ra'a man ra'ani, da wanda ya ga wanda ya gani, tabi'ai kenan sun shiga cikin wannan addu'ar, sahabbai sun shiga. Bal ya keɓance su da Allahumma ghfir li ashabi, Allah gafarta masa sahabbaina. To duk wanda Allah ta'ala Ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai addu'a, to tabbas ko shakka babu Allah ta'ala ba zai kama shi da wannan laifin ba. Ma dama ba shirka yake ba. Ya ce Allah gafarta mu wani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah gafarta mu wani, tabbas Allah zai gafarta masa. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah tsine ma wani, tabbas sai Allah tsine ma wannan mutumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance shi da suna cewa Allah ka tsine ma wani, to Allah zai tsine masa. Wani kuma Allah ka mai albarka, to Allah subhanahu wa ta'ala zai mai albarka. To nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma ghfir li ashabi, Allah ka gafarta musu sahabbaina. Kar ka yi ko tantama, kar ka yi shakka cewa an gafarta musu. Kamar yadda Imam Ahmad bin Hanbal ya faɗa cewa duk sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yan aljanna ne. Haka Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ce duk sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yan aljanna ne. Mai shakka akan wannan kuma kafiri ne. Mai shakka akan cewa sahabban annabi yan aljanna ne kafiri ne. Saboda me? Saboda Allah ne ya alƙawarin ba su aljanna. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su kuma su ma sun yarda da Allah. Wa'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Wa'adda lahum jannatin tajri tahtiha al-anhar. Allah ya musu tanadin aljanna da ƙoramu suke gudana ƙarƙashin ta. To duk wanda Allah ya ma wannan tagomashi din tabbas dan aljanna ne. Sannan Allah ta'ala ya gaya mana suratul Fath cewa Allah ya zai ba su gidan aljanna saboda kyakkyawan aiki da suka yi da kuma makoma da suke ciki mai kyau, Allah ta'ala zai ba su gidan aljanna. Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashuddau 'alal kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawrah wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraj shat'ahu fa'adharahu fastaghlaza fastawa 'ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu allazina amanu wa 'amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah ya gafarta musu maghfiratan wa ajran azima, ya musu gafara kuma musu tanadi babban rabo. To ba ya samu wannan tagomashi idan ba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wanda aka yi wannan tanadi sai su. To in Allah ta'ala ya gafarta maka shikenan ka rabauta. To sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun samu addu'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ghfir li ashabi, Allah ya gafarta masa sahabbaina, wa liman ra'ani, da kuma wa liman ra'a man ra'ani, da wanda ya ga wanda ya gani, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisi na Amr bin Auf bin Yazid bin Malh al-Muzani, Allah ta'ala ya kara masa yadda, Allah ya kara masa aminci da gafara, yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ya ma'ashar Quraish ihfazuni fi ashabi wa abna'ihim wa abna'i abna'ihim. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku taron Qurayshawa, ku tsare min mutunci na a cikin sahabbaina da kuma ƴaƴan ƴaƴan sahabbaina, ma'ana da ƴaƴansu da jikokinsu. Kada ku aibata su, kada ku ci mutuncin su, saboda duk wanda ci mutuncin su tamkar ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku zage su, kar ku gaya musu mummunan magana, kar ku gaya musu abin da zan yi fushi da ku, saboda su ɗin zaɓaɓɓu ne nawa ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka wanda ya aibata su ya aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya gaya musu magana da bata da kyau to ya sani cewa ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana ne, kuma duk wanda ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana ya kafirta, wanda kuma yake kafiri makomarsa ita ce gidan wuta. Haka su sahabbai ba a wasa da lamarinsu, ba a shiga cikin kimarsu, ba a shiga cikin mutuncinsu. Allah ta'ala ne ya ba su kima da daraja da kansa, ya zaɓe su, ya girmama lamarinsu. Ba wanda yake da wannan falala da tagomashi ne idan ba waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin ba. Da haka wanda duk kaga ya aibata ɗaya daga cikinsu, to haƙiƙa wannan yayi hasara, ya taɓe, ba shi da makoma mai kyau a lahira. A lahira kuma mummunan makoma ce gare shi, saboda me? Ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sahabbansa. Shi yasa ya ce ya ma'ashara Quraish, ya ku taron Qurayshawa, ihfazuni fi ashabi, ma'ana ku tsare min mutunci na, kar ku cutar da ni a cikin sahabbaina. Cutar da su kuma cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, aibata su aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, girmama su girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, taimakon su taimakon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa tara labarin Qurayshawa, ya ma'ashara Quraysh la tu'dhuni fi ashabi, ya ku taron Qurayshawa, kar ku cutar da ni a cikin sahabbaina, ku tsare mutunci na. Yace ya ma'ashara Quraysh ihfazuni fi ashabi, ya ku taron Qurayshawa, ku tsare ni mun mutunci na a cikin sahabbaina, wa abna'ihim, da ƴaƴansu, kar ku cutar da ƴaƴan sahabbaina, sannan kuma abna'i abna'ihim, da kuma jikokinsu, kar ku cutar da su. Duka wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani akai, kar a cutar da ƴaƴan sahabbansa, kar a cutar da sahabbansa, kar a cutar da ƴaƴansu, kar a cutar da kuma jikokinsu.
Kamar dai da muke ta faɗa ne, ƙarni guda uku nan kenan, da wanda suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da wanda suka ga wanda suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da wanda suka kuma waɗanda suka ga waɗanda suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar a cutar da su. Cutarwa gare su aibatawa ne da kuma cuta mai girma. Mutum ya aibata sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin musifar da ba shi da iyaka gare ta, kuma ba zai iya fita ba. Saboda me? Saboda su ɗin masu daraja ne, su ɗin masu girma ne, su ɗin tsarkakakku ne daga dukkanin abin da zai iya sa ka tsarkaka cutar da su. An tsarkake su daga cutarwa, an ba su kariya, himaya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin su, saboda cikin su ya zauna, a cikin su ya rayu, da su yake mu'amala, da su yake shawara, da su yake cin abinci, da su yake sallah, da su yake komai sallallahu alaihi wasallam. Da aka cutarwa daga wannan ɓangaren zuwa gare su, to an yi babban laifi. An yi babban laifi da Allah ba zai yafe ba. An yi abin da Allah baya so, an yi abin da Allah yake fushi da shi, saboda an taɓa darajar masu darajar da baya so a taɓa. Shi yasa ya haɗa su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zaɓe su, ya sanya su a cikin su, ya sanya annabi ya tashi a cikin su, ya fifita su da samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka taɓa mutuncin su, taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. To mu yi kashe kashe da mu da kuma mu yi kaffa kaffa da shiga cikin waɗannan lamarin mutanen da Allah subhanahu wataala ya mutunta su, ya girmama ladarsu, ya ba su falalar da babu wani wanda aka ba mu wannan falalar. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shafafu da mai, yan gatan Allah. Idan ka taɓa sahabi, ka taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shine almajiransa. In ka ce sahabbai duk ba su gane ba, ko sun kafirta, ko sun yi kaza, ko sun yi ridda, to kai tsaye ba wanda kake aibatawa sai malamin su, saboda shi ya koyar da su, shi ne mai tafiya da lamarin su. Da za ka zo ka ce gaba ɗaya mutanen ajinka sun yi karatu, sun yi jarabawa, amma kowa ya faɗi banda mutum ɗaya ko mutum biyu ko mutum biyar a cikin mutum 100,000. Waye abin zargi a nan? Almajiran ne abin zargi cewa ba su iya suka koyi karatun ba, ko malami ne za a zarga cewa bai iya koyarwa ba? Saboda faɗuwar ɗalibai da yawa cikin aji yana da alaƙa da rashin ƙwarewar malami wajen karantarwa ne. Cin nasarar ɗalibai da yawa cikin aji kuma yana da alaƙa da cin nasarar malami ne. Saboda me? Saboda abin da yake karantarwa ɗin ana ganewa, abin da yake karantarwa an sani, abin da yake kira gare shi mutane sun tsare mutuncinsa, sun koyi abin da ya koya masu. To da haka in aka tashi yabon su, kai tsaye malami ake yaba. Idan ɗalibanka sun je sun yi quiz ko sun yi jarabawa, ba su ba ne abin yabo, malamin ne da ya koyar da su, ya ƙa'idodi, ya koyar da su yadda ake yi, ya gaya musu suka koya, ya karantar suka karantu, ya fahimtar da su suka fahimtu, ya musu dalla-dalla kuma suka gane. To su ne za a ce sun gane karatu. Waye ganar da su? Malamin su. To waye abun yabo? Malamin su. Amma yayin da ɗalibai suka faɗi a jarabawa, suka kasa gane abin da ake nufi, an koya musu ba su gane ba, an yi an yi su gane ba su gane ba, to babu abun zargi a nan sai malamin. Babu abun aibatawa sai malamin, saboda shi ne bai iya koyarwa ba. Amma an yi sun gane, to malamin shi ne abin yabawa. To sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an koyar da su sun gane. Waye malamin? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da haka darajarsa da baiwarsa da karamcinsa ta zama cikin waɗannan bayin Allah almajiransa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'ashar Quraish, ihfazuni fi ashabi, ya ku taron Qurayshawa, ku tsare mutunci ne a cikin sahabbaina, kar ku aibata su. Sannan ya sake karawa wa abna'i abna'ihim, da kuma ƴaƴansu, wa abna'ihim wa abna'i abna'ihim, da ƴaƴansu da jikokinsu. Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi sallam. Allah ka shaida muna son sahabbai, muna son ƴaƴansu, muna kuma son jikokinsu, waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masa addu'a kuma ya nemi Allah ta'ala ya tsare mutuncinsu. Allah ta'ala ka shaida ba ma ƙiyayya ga sahabbai, muna ƙaunar su, muna son su. Allah kuma ka haɗa mu da su tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.